أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina so ɗan ja hankalin mutane game da abin da ya shafi wannan kafa ta abin da ya shafi social media da yau Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana ni'ima da ita ta fuskan galibi abubuwa yanzu sun dawo media. Za a ga business ne kowa na yi, abubuwa na abin da ya shafi harkoki na zumunci da sauransu, mutane suna gabatar da shi ta wannan hanya. Asali Allah ya sauƙaƙe hanyar sama da yadda ake tunani. To shi yasa za mu ga cewa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama al'umma ce wacce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fifita ta kan sauran al'ummomi. Wannan fifikon da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shafi fannoni da yawa. Za mu ga ci gaban da wannan al'umma ta samu, za mu ga cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala bai samar ma al'umma baya wannan ci gaba ba. To amma komai fa da ka gan shi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi sanadiyyar samar da shi. Bai samar da shi domin ya zama ababen shaƙatawa ko kuma ababen a yaɗa sharri ba. Yanzu misali, yin sama da ƙasa, kamar yadda Allah ya ce wa ma khalaqana samaa wa ma bainahuma batila. Allah ya ce Allah khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma batila. Allah ya ce zalika zannul ladhina kafaru. Allah ya ce ban halicci sammai da ƙasai ba ko sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu domin ya zama dan wasa ko dan shiririta ba. Allah ya ce wannan ita ce zaton kowane irin fasiki, zaton kowane irin wato ainihin kafiri. Su kafirai a zaton su halittan sama da ƙasa dan wargi ne da wasa, amma shi Allah bai halicci sama da ƙasa dan ayi wasa ba, ya halicci sama da ƙasa ne domin a bauta masa. Duk abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala kaga ya samar da shi, kama abinci ne, tufa ne da muke sawa, iska, duk wani abu da ka sani na ni'ima, kamar da ake cewa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dukkan wannan Allah ya samar da shi ne domin a wato ainihin bauta masa. To saboda haka kaga wa'inda suke ɗaukan shi da manufa ta wasa, misali kamar social media, to kaga ita kanta social media Allah bai bayar da dama ba, ko su kafirai da suka yi ta Allah bai bari ba, wai su ne da kansu suka samu damar yi ba, Allah ne ya ba su dama. Bai bari an samar da Facebook ba sai dan a yada addininsa. Shi yasa kafirai suna so ko ba sa so, dole za a yada wannan addini ta wannan kafa. Munafikai suna so ko ba sa so, dole za a yada sahihiyar aqida a wannan kafa. Allah bai yi Facebook ba ko YouTube ko WhatsApp ko wani abu dan a shakata kawai, sai dan mutane su riƙe shi ya zama tsani wanda zai kai su zuwa ga samun rabo na lahira. Ta yasa za mu ji Allah Subhanahu wa Ta'ala yana faɗi Alƙur'ani ke cewa tilka darul akhirah naj'aluha lillazi la yuriduna a wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah, sai ce wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghil fasada fil ard innahu la yuhibbul muhsinin. Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa wato ka nemi lahira da abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka na duniya. Kaga yanzu Facebook Allah ya baka ita, WhatsApp Allah ya baka ita, Twitter Allah ya baka ita, tana wayarka, kana operating nata. Ka nemi lahira da ita. Idan baka nemi lahira da ita ba, kamar yadda kowa yake rayuwa a wannan kafa, akwai wanda wannan kafa zai zama sanadiyan wucewansa wuta, akwai wanda wannan kafa zai zama sanadiyan wucewansa aljanna. To kai ƙoƙari, akwai wanda kafar nan ta kai su ta baro su ta fuskan yaɗa sharri da fasadi. Wannan kafa kaga ya zama sila ta sassa rahamar Allah. To kai sai ka zama Sila da dalili na yada alheri domin kafar ta zama wato ainihin dalilin ka na zuwa aljanna. Domin misali, wanda zai ɗauko hoton batsa ko hoton rawa ko hoton masu baɗigo ko da sauransu ya yada, ko videos nasu ko na 'yan ƙwallo ko na wani abu wanda yake ba sha'anin addini ba ne, wannan abin zai iya sanadin rasa rahamar Allah, yi sanadin azaba, ko mutane su zo su hausi ta abubuwa wanda bai shafi ci gaban al'umma da addini ba. Wannan kaga zai iya sanadiyar samun azabarsu a lahira. Sannan wanda za su hau domin su yaɗa karatuka, su karantar da mutane Sahih Bukhari, su karantar da mutane Sahih Muslim, su karantar da mutane Riyadus Salihin, su karantar da aƙida kyawawa, su yaƙi mummunan aƙida, wannan zai iya zama sanadiyar samun lahira. Kuma dama Allah bai samar da ita sai dan a yada addininsa. Don haka duk wata kafa da Bayahudi zai buɗe, wallahi Allah ya yi amfani da shi ne ya buɗe ta domin a yada addininsa. Ko da shi ba manufarsa ba, manufar mai Facebook ba ya buɗe ba ne don a yi wa'azi, amma kuma gashi ana wa'azin, kuma har gobe za a yi, za a ci gaba da yin wa'azi. Haka nan mai WhatsApp ba ya ba ne don a yada abin da ya shafi videos na rawa da sauran, ya yi ne don a yada bidiyo na alheri ko na wa'azi, bai yi shi don a yi wa'azi ba, amma kuma gashi muna yin wa'azi a WhatsApp. Mai YouTube bai yi don a riƙa wa'azi a YouTube ba, amma kuma gashi ana wa'azi a YouTube da sauransu. To kaga ashe wannan kafa Allah subhanahu wata'ala ya samar da ita ne ya zama ni'ima gare mu, akwai kuma wanda za ta zama azaba gare su. To duk wanda bai tafiyar da kafan nan ta hanyar da ya dace ba, to kafar za ta yi sanadiyar rasa rahamar Allah. Wannan kafa za ta yi sanadiyar ka je wuta. Kaga hannun naka da kake typing da ita, kai typing message, ka rubuta duk abin da kake so ka tura, wallahi ana nan ana taske ta, ran lahira za ka yi jawabi. Duk abin da ka rubuta ana nan ana taske, ran lahira za ka yi jawabi. So da haka ka zama mabuɗin alheri, ka zama mabuɗin sharri, ko yaɗa alfasha, ko yaɗa gurɓacewan tarbiyyar al'umma, ka zama sanadin kai ne dalilin ka ne ake yaɗa wa'innan abubuwa. To saboda haka samar da Facebook ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da yadda ya yi sama da ƙasa, yayi abinci, wa ma khalaqatul jinna wal insa, sai ce illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwar razzaqu zul quwwatil matin. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan sa bauta min. Kaga nan halittan mu din ma ba dan komai ba sai dan bauta. Sannan halittan sama da ƙasa ba halicce ta don komai ba sai dan a bauta ma Allah. Kayan da muke sa Allah bai saman mana su ba sai dan mu amfani da mu bauta masa. Abincin da muke ci Allah bai saman mana da shi ba sai dan mu ci mu bauta masa. To dukkan abin da kaga ya samu a duniyan nan, mai yawa ne ko mara yawa ne, dukkan Allah yana da manufan yin sa. Allah bai saman mana ya wato ainihin dukkan abin da ya shafi ni'ima ba face sai dan mu yi amfani da wannan mu zama sai zama sanadiyar samun rahama. To saboda haka wannan yana daga cikin nasihu na jama'a, wannan kafa ta Facebook da sauran kafafe da ake ma shirin budewa da sauransu, kar ka yadda dalilin su ka tafi wuta. Domin da yawa akwai wa'inda kafansu ya zame, wallahi sun rasa rahamar Allah ta wannan hanya. Da yawan su ga sana. Wani yana shan rasa, wani ya riga ya rasa, wani ya sa kafansa yanzu. 24 hours zaka shigo Facebook ba za ka iya yada alheri ko ɗaya ba. Ka tambayi kanka tun daga yau da ka hau Facebook zuwa yanzu rana ya kusa fadawa, alheri nawa ka yada? Ka tambayi kanka sharri nawa ka yada. Daga nan ne zaka iya gane cewa kuma mafi yawancin mu rayuwar mu ya ta'allaku akan wa? Akan wannan social media yanzu. Mun dawo kanta, mun dawo kanta, muna ta abubuwa, muna ta rayuwa 24 hours muna rayuwa akan ta. Business namu duk ya dawo kai, abubuwa da yawa mutane sun dawo kan social media. Ka tambayi kanka alheri nawa ne ka yada a wannan kafa fatun fitowar rana har zuwa yanzu faduwanta, alheri nawa ka yada? Karatuttukan malamai nawa ka yi share? Karatukan malamai nawa ka yau ka saurara? Karatun Kur'ani yau nawa ka saurara? Dukkan wanda yana daga cikin abubuwa da ya kamata mu wato ainihin tambayi kanmu, wannan yana daga ciki. To saboda haka jama'a, wannan yana daga cikin saƙo da ya kamata mutane su gane, kuma insha Allah ta'ala wannan yana daga cikin jan hankali ba mai yawa ba, ban so dama in ja lokaci ba. Wannan dama yana daga cikin tunasarwa da na kamata a ce ko da yaushe mutane sun dage da shi yinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya mana tawfiki, ya shiryar da mu, ya tsare mu, ya tsare mu, ya kuma ba mu damar tafiyar da wannan kafa domin yaɗa addininsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.